Ɗaya ko biyu daga cikin ƙasidun da malam ya cikin Hausa na koyar da sha'anin ibada. Saboda a wannan wahala da ya yi ne domin saƙon ya isa zuwa ga wato ‘ya'yan yaran waɗanda ba sa jin larabci da ma waɗanda suke jin, ya zama bita gare su kuma sauƙaƙewa gare su wajen kiyayewa. To wannan sai yasa na gaba mai hikimar barin waɗannan wahalhalu ba tare da mun amfane su ba. Da haka sai a yi ƙoƙarin nemo a da sunan jalla mu fara da ita. Mata na za mu dinga baiti abin da ya sauwaka, baiti ɗaya, baiti biyu ko uku, daidai da lokaci ya nuna har zuwa a sauƙi. Abin da ya sa za mu dinga yin a taƙaice kaɗan-kaɗan saboda fatan a yi hadda. In muka ɗau baiti ɗaya ko biyu, in dai ba wanda ya ga baya da buƙata ba, to duk uzurin mutum zai iya haddasu kafin wani sati. Na yin salati, na yin salami ga Ahmadu khairul wara sarmadan. Na yin salati, na yin salami ga Ahmadu khairul wara sarmadan. To wannan dama dai kowa ya saba da shi, amshin ta kenan. An saba da farkon saboda ana ja a halarori, amma cikin ba a saba da shi ba. To amma za mu fara tun daga inda kuka saba da shin har mu je inda ba ku saba da shi ba. Da sunan ka jalla Muhammadu dan Muhammadu zai fara waƙa kaɗan. Salam. Da sunan ka jalla Muhammadu ɗan Muhammadu zai tsara waƙa kaɗan. Nubina mai da batun ƙurɗabiya da Hausa kadan jalla ya gazan. Farilla da sunna nake so ku gane, ku bambanta tsawa da tsakuwa daban. To wannan shine karatun wannan satin. Dan Allah ya kai mu ayi hadda wannan. Wasu kuma ba su san fa baitukan ba, wasu ba su san su ba. To waɗannan su ne karatunmu na yau, sai a yi haddasu. Zuwa wani sati za mu ɗora, zuwa wani sati za mu ɗora. In an sauke ta sai a ɗauko shirya ta Rahmanu. Ita ma ba komai ta ƙunsa ba illa koyar da ibada, inganta tsarki, alwala, sallah, ƙabali, Ba'adi har kan abin da ya tafi mas'alar tauhidi, wajibi a haƙƙin Allah, ja'izi a haƙƙin Allah, mustahili a haƙƙin Allah, mumkini a haƙƙin Allah, abin da ya tafi kan wato azumi da hukunce-hukuncensa da masu ɓata shi da masu gyatta shi, abin da ya tafi kan aikin haji, rukunansa, farillansa, sharuɗansa, mustahabansa, sunnoninsa, makaruwatu nasa, mubdilatu nasa duka, abin da ya tafi zuwa kan tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. To waɗannan su ma duk an kawo su a cikin shari'a ta Rahman. To saboda ba lokaci, yau na kira ku akwai karatu da zan yi da nake son in ba shi lokaci, kar mu cinye lokacin, kuma ga alama yana da ɗan tsawo. Daga za mu tsaya nan.